Yayin da muke da akan abin da ya shafi rubutu a cikin Microsoft Word, yau za mu yi bayani akan abin da ya shafi command na paragraph da yake ainihin home tab. Kamar yadda ake gani, yanzu ina da rubutuna kamar wannan. Idan ina son rubutuna, zan iya canja masa alignment ɗin, la'alla ya koma ɓangaren hagu, wannan shi ne left alignment, ko kuma ya dawo tsakiya, sai in zo in danna wannan, zai dawo min alignment na tsakiya. Zan iya dawo da shi alignment na ɓangaren dama, sai in danna nan gurin. Idan kuma ina so in daidaita tsarin rubutun gaba ɗaya, sai in zo wurin justify ɗin nan, sai in danna, za ka ga gaba ɗaya ya canza min tsarin rubutun, ya dawo da shi wannan wurin. Bayan nan, idan mutum yana so ya canja abin da ake cewa line space, space ɗin da yake tsakanin layi da layi, to zai yi amfani da wannan wurin line and paragraph spacing. Ya danganta ga wanda mutum yake so. Yanzu yana 1.0, za mu iya mai da shi 1.5, za ka ga layin da yake tsakanin rubutun ya ƙaru, da ba haka yake ba. Ko ka mai da shi 1.5, ko ka mai da shi 2.0 ko 2.5, za ka ga layin ya yi wara-wara, ya dai danganta ga line space ɗin da mutum ya zaɓa. Idan ma mutum yana son ya yi ƙirƙiri line space nasa na kansa, zai iya zuwa ya zaɓi line space option ɗin nan, sai ya customizing, ya zaɓi line space ɗin da yake so ya rubuta. Wataƙila a cikin nan gun ba option ɗin da yake so. Mutum zai iya shading ɗin gurin da ya yi rubutu, musamman wannan gurin da muka highlighting, za ka iya ka zaɓi kalar da kake so ka yi shading, ka yi amfani da ita a wannan wurin. Kamar yadda ake gani, idan muka sa kalar shuɗi, za a ga ga shuɗin ya bayyana a wurin. Idan ma ja muka saka, za mu ga ga jan nan ya bayyana. Idan yellow muka saka, za mu ga kan cewar ga yellow nan ya bayyana, gurin ya zama ainihin yellow. Wannan shi ake cewa shading. Shi ma yana da fa'idodinsa daban-daban, ya danganta ga tsarin rubutun da mutum yake. Akwai rubutun da zai buƙaci sai ka yi irin wannan shading ɗin. Sannan idan mutum yana so ya sa wa rubutunsa border, shi ma zai iya zuwa wurin nan, sai ka zaɓi tsarin border da kake so. Za ka iya sa border ƙasan rubutunka, idan ka danna za ka ga ga shi border ta bayyana a ƙasa. Ko kuma saman rubutunka, idan ka zo sai ka danna, ga shi nan za ka ga ya bayyana a saman rubutunka. Ko kuma ɓangaren hagu, idan muka danna za mu ga ya saka mana ainihin border daga ɓangaren hagu ko ɓangaren dama, ga shi nan ta bayyana. Ko ka sa no border, za ka ga gaba ɗaya sun fita. Ko kuma ka sa all borders, za ka ga ko'ina ya saka maka border ɗin gaba ɗaya. Ɓangaren hagu, ɓangaren dama, sama da ƙasa. Idan kuma mutum baya son kowace border, sai ya sa no borders. Sannan mutum zai iya ya yi increasing indent na rubutunsa ta hanyar amfani da wannan icon ɗin, ma'ana ya ƙara space ɗin rubutunsa na tsakanin wannan bangon da kuma rubutun da ya fara ta wannan ɓangaren. Idan ya danna wannan, zai ƙara masa indent ɗinsa guda ɗaya da kamar tab ɗaya. Idan ya sake dannawa, zai sake ƙaruwa, ya danganta ga yadda mutum yake son tsarin rubutunsa ya kasance. Ko kuma idan paragraph mutum zai yi, zai iya rubuta, zai iya danna tab key daga jikin keyboard. Mun danna tab sau ɗaya, ya ba mu space guda biyar by default. Mun sake danna tab, ga yadda ya ba mu.
Mutum zai iya ɗaukowa wannan abun kuma, alamar nan ta ainihin L ɗin nan daga can saman ruler ɗinsa, sai ya zo ya ajiye gurin da yake son daga ya danna tab yana tahowa. Misali, mu ajiye shi a 1, za mu ga kan cewar daga mun danna tab za mu ga ya zo saitin 1, sannan sai ya tsaya. Idan muka sake ajiye wannan a saitin 2, za mu ga kan cewar idan muka danna sau biyu za ka ga ya zo saitin 2, ma'ana ya fi wancan wanda muka yi a baya faɗi kenan. Sannan kuma idan mutum ya so, zai iya canza tsarin rubutun ta hanyar yin amfani da waɗannan alamun. Yanzu wannan shi yake nuna maka cewa rubutunka zai fara daga hagu yana tafiya ɓangaren dama kenan, direction na rubutun ko kuma inda rubutun ya sa gaba. Misali, yanzu idan muna ƙasa, za ka ga ya nuna mana direction na text ɗin daga hagu yana yin dama. Ko kuma ka canza direction na rubutun, sai ka ga ya koma ɓangaren ainihin hagu, ɓangaren dama kenan. Ya koma ɓangaren dama. Idan muka lura, za mu ga yanzu maimakon rubutun mu ya zamana daga hagu ya koma dama, sai dai ya fara daga dama yana yin hagu. Amma yawancin rubutu a Microsoft Word an fi bar shi a tsarin rubutu daga ɓangaren hagu yana tafiya dama, kamar yadda yake kenan. Sannan kuma idan mutum yana so ya ga dukkanin abubuwan da rubutunsa ya ƙunsa, misali full stop, misali abin da ya shafi paragraph da dai sauransu, zai yi amfani da wannan alamar, za ta nuna masa dukkanin abubuwan da yake cikin rubutunsa. Kamar yadda ake gani, wannan wani space ne wanda ba mu yi rubutu a jiki ba. Wannan kuma yana nufin cewar mun yi paragraph guda ɗaya kenan, mun tura, mun danna tab kenan sau ɗaya. Wannan kuma na nuna mana cewar mun danna tab key sau biyu, shi ne ya ba mu wannan arrow arrow ɗin guda biyu. Wannan alama ce ta ƙarshen rubutu. So wannan akan yi amfani da shi idan mutum yana so ya gane cewar yaya tsarin rubutunsa yake, ko akwai wasu abubuwan da suka shiga cikin rubutunsa wadda bai yi niyyar ya saka su ba, sai ya yi amfani da wannan tsarin don ya ga kan cewar ina ya bar space, ina ya sa paragraph da dai sauransu. Sannan idan muka zo tsarin abin da ya shafi bullet, mutum zai iya highlighting rubutunsa gaba ɗaya, sai ya je ya zaɓi bullet ya danna. In ya danna, a default zai ba shi wannan bullet ɗin. Idan ba wannan yake so ba, sai ya canja, ya zaɓi wadda yake so. Daga nan idan mutum ya zo na biyun nan, idan ya danna tab key zai ga ya canza masa kala. Wannan ma in ya sake sa tab key zai ga ya ba shi irin wannan wanda ya ba shi a farko ɗin nan.
Idan baya son wannan kalar, sai ya je ya zaɓi wadda yake so daga jikin ainihin bullet command ɗin, sai ya zaɓi wadda yake so. Sai muka canza, sai ya dawo wannan. In mutum zai yi na uku ma, sai ka ga ya canza masa wata kalar daban. Idan mutum zai ƙara, sai ka ga ya zo saitin na tsari irin na ukun. Idan ya danna, daga nan idan mutum ya danna enter, zai sake ba shi irin wannan na shida. Daga nan na biyun nan, idan mutum ya sake dannawa, zai ba shi irin na biyun misali. Idan ma mutum yana da tsari na uku, kamar yadda muka faɗa, zai sake ba shi wata alamar daban na bullet. Idan ka sake danna enter daga nan ma, zai baka irin tsari na tab da ka danna sau uku. Bayan nan akwai abin da ake cewa tsari na lambobi. Shi ma mutum zai iya highlighting ɗinsu, sai ya je ya zaɓi tsari na lambobi. Idan ya danna, zai ga by default ya ba shi wannan tsarin. Idan baya so, sai ya canza tsarin da yake so. Idan yana so ya zo wata ƙarshen wata lamba, sai yake son lissafinsa ya dawo masa a kan ɗaya, sai ya yi right click a kai, sai ya ce restart at one. Zai ga daga kan number 3 ya koma number one. In ya ci gaba da lissafinsa, zai ga ya koma three again. Idan yana so ya dawo lissafinsa na da, sai ya zo kan one ɗin, sai ya yi right click a kai, sai ya ce continue numbering. Zai ga ya dawo masa da lambobinsa a yadda suke. Sannan duk abin da ka rubuta, za ka ga kan cewa idan ka danna enter, ya ci gaba da maka lissafi. Ma'ana ya sake baka lambobin kenan. Idan muka danna enter sau ɗaya, za mu ga ya sa mana takwas, amma idan muka sake danna enter, za mu ga kan cewar ya bar wannan tsarin lissafi, ya dawo tsari na sabon paragraph kenan. So kamar yadda ake gani a jikin navigation pane, za ka iya tsallakawa daga pejin da kake, duk pejin da mutum yake, zai ga kan cewar ya ɗan masa wannan blue ɗin kamar yadda ake gani. Daga nan directly za ka iya zuwa page one ko ka tafi page two. In pejin naka ma ya kai 100, daga nan dai za ka iya zaɓa ka je pejin da kake so ba tare da ɓata lokaci ba.